من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Da 46 hijiran manzan Allah daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 6 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako, wanda a yau ne bisa ga kaddarawar Ubangiji muke dawowa tun daga hutun babbar sallah. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana dukkan ayyukan da muka gudanar na ibada. Kurakuranmu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, Allah ya sanya albarka cikin abin da ya saura na rayuwarmu. In ba a manta ba, gabanin mu tafi hutu mun tike da ƙarshen aya ta 167, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Daka yau za mu tashi farkon aya ta 168, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan ɗayyiba. Kuma wannan shine darasinmu na 54 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Mala ya ce wa ba'ada an zakara annahu la ilaha illa huwa, ko la ilaha yu'badu wa yuhallilu wa yuharrimu wa ya'muru wa yanha illa Allah. Bayan Allah ya ambata a ayoyin da suka gabata a baya cewa babu wani abun bauta da gaskiya da cancanta wanda za a bautawa, wanda yake da ikon ya halatta ko ya haramta ko ya umarni ko ya hani sai shi kadai. Wa anna man ittaba'a ghayra Allah fi zalika, kuma duk wanda ya bi wani Allah cikin haka, fa sayakunu amaluhu khasara, haƙiƙa aikinsa zai zama hasara, wa nadama kuma zai zama nadama alaihi a gare shi. To bayan wannan ne ardafa bima yunqidu ahkamal jahiliyyati, sai Ubangiji ya goya da abin da yake warware hukunce-hukunce na jahiliya, allati laysat ala hudan, wanda ba a gina su bisa ga shari'a ba, min tahlilin na halattawa au tahrimin ko haramtawa, mithlu sawa'ibi, kamar irin dabbobin da jahilai ko jahiliya suke warewa, suke camfa su, suke jingina su ga gumaka, irin dabbar da ake kira da sa'iba, wal baha'ir, da dabbar da ake kira da bahira, wal wasa'il, da dabbar da ake kira da wasila, wal hawami, da dabbar da ake kira da hamma, wanda Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhib, wa ghayriha, da ma waɗin wasu waɗannan dabbobi. To shine fa qala, sai Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga dukkan abin da ke ban ƙasa, halalan na halal, tayyiban kuma mai daɗi. Kalmar ya ayyuhan nas wannan du'a'un ne am ko nida'un ne am, gamamman kira ne. Musulmi yana ciki, kafiri yana ciki, mumini yana ciki, munafiki yana ciki, wanda ya yadda akwai Allah yana ciki, wanda ma bai yadda da Allah ba yana ciki. Domin kalmar annasu ta ƙunshi kowa da kowa. Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Daidai da faɗinsa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu. Da haka akwai bambanci tsakanin ya ayyuhan nasu da ya ayyuhal ladhina amanu. Ya ayyuhal ladhina amanu wannan sai masu imani kadai, amma ya ayyuhan nasu kowa da kowa. To wannan sai yake nuna ashe kenan har wanda ba mumini ba ana kiransa da ya zo ya bi shari'ar musulunci. An gane ko? Shine malamai suka ce a ranar tashin alkiyama duk mutumin da bai yi imani ba, tambaya biyu Allah zai masa: me yasa baka yi imani ba? Sannan kuma me yasa baka aikata ayyuka ɗaiɗaiku na shari'ar musulunci ba, kamar cin halal da gujewa haram? An gane ko? Kaga waɗannan ɗaiɗaikun ayyuka ne da shari'ar musulunci ta zo da su, tare da cewa in mutum ya yi su bai da imani ba za su amfane shi ba, amma kuma duk da haka a lahira sai an tuhumce shi me yasa bai yin ba. Domin yanzu da a ce wani kafuri zai yi sadaka ko zai yi kyauta ko zai ci halal ya guje wa haram, wannan duk ba zai amfane shi ba a lahira. Saboda me?
Bai yi imani ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake bada labari game da 'yan wuta cikin tambayar da mala'iku za su yi musu: ma salakakum fi saqar, me yasa kuka shiga wutar saƙara? Qalu, sai su ce: lam naku minal musallin, ba ma cikin masu sallah, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna wargi tare da masu wargi, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun ƙaryata ranar alkiyama. Kaga waɗannan abubuwan da aka faɗa da farko, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, wannan afradu shar'i ne, ɗaiɗaikun abubuwa ne na shari'ar musulunci. Ɗungurungum ɗin shine imani. To su imanin ma basu ba, kuma cikin abin da su da kansu za su zargi kansu a kansa shine ba su yi waɗannan ɗaiɗaikun abubuwan ba, kuma shi ma imanin ba su yi shi ba. A ƙarshe sun ce wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma muna ƙaryata ranar sakamako. Da haka wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace hatta kafiri a lahira sai Allah ya tambaye shi me yasa bai yi sallah ba, kuma ya san in yayi sallar babu imani ba za ta yi amfani ba. Me yasa baka ciyar da miskini ba? Me yasa baka yi sadaka ba? Me yasa baka yi abu kaza na daidai, abu kaza wanda ba na daidai ba baka guje masa ba? To shi yasa za ku ga wani lokaci sai Allah ya kira su cewa zuwa su yi wannan, ku zo ku yi kaza na daidai, amma ana nufin ku yi imani sannan sai ku yi wannan ɗin, domin sai kun fara yin imani shine in kun yi wannan ɗin sannan zai muku amfani. Ya ku mutane, ku ci daga daɗaɗa na abin da Allah na abin da ke ban ƙasa wanda Allah ya halatta muku kuma yake mai daɗi. To cewa mimma fil ardi, na daga abin da ke ban ƙasa, ya nuna ba komai ne a doron ƙasa yake halal ba, domin min ɗin nan malamai suka ce taba'idiyya ce, ai min ba'di ma fil ardi, na shashin wani abin da ke cikin ƙasa. Akwai abubuwan da haramun ne mutum ya ci, da haka wannan ma fil ardi halalan tayyiba. Ubangiji ya haramta shan giya, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. An gane ko? Faman ittara ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. To sannan ayoyi na haramcin auratayya, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum, har izuwa ƙarshe. Da haka wannan shine at-takhsisu ba'da at-ta'mim. Allah yana keɓance mana abubuwa tare da yi mana bayanin su dalla dalla bayan yayi mana bayani a dunkule. To sannan malamai suka ce da aka ce ku ci, amrun ne lil ibahati, ba amrun ne lil ijabi ba. Ku ci halal, ba wai ku ci tilas ba. Yanzu da wani a ɗabi'arsa zai ce ni ba na cin kaza, ba caye abin haram ba ne, ba yi da laifi. Kuma shi yasa za ka ga mutane kowa gwargwadon ɗabi'arsa, wani yana cin abu kaza baya cin abu kaza, wani abu kaza ya ne masa daɗi, shi ko wani idan ya ji ƙanshinsa ma sai zuciyarsa ta tashi. Da haka asalin umarnin na halacci ne ba na wajabci ba. Da umarni ne na wajabci, to da ya zama kenan duk abin da Allah halalan tayyiban, na halal kuma mai daɗi da Allah ya halatta. Tayyiban wasu suka ce shi ma ana nufin dai halalan, sai ya zama tayyiban taukidi ne ma'anawi, ku ci halal kuma dai halal. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malaman suka ce a halal daban, tayyiban daban. Suka ce halal shine abin da Allah ya halatta, tayyiban kuma abin da yake mai daɗi. Suka ce yana daga cikin sharaɗin mai daɗi shine abin da kake jin daɗinsa a bakinka. To amma ba duk abu ne wanda yake mai daɗi ba kuma ai yake halal, kamar yadda kuma ba duk abin da yake halal bane kuma yake mai daɗi. Suka ce shi yasa aka goya kalmomin guda biyu. Yanzu maɗaci halal ne ko haram? Amma yana da daɗi. Leman tsami halal ne ko haram? Amma yana da daɗi. To kaga ashe akwai bambanci kenan. To amma ban sani ba, burkutu halal ce ko haram? Amma tana da daɗi. To kaga wannan ba. To da haka akwai bambanci tsakanin halal da mai daɗi. To shi yasa malamai suka ce sai Allah ya goya guda biyun. Shine malai yace sifatun muakkada ko muakkida, kalmar halal Sifa ce wacce aka ƙarfafe ta da tayyiban au mustalazzan, ko kuma abin da ake nufi da shi ɗayyiban ɗin mustalazzan, mai daɗi a baka. Sannan malamai suka ce sharaɗin halal baya cutarwa a lafiya, baya gusar da hankali. An gane ko? Duk abin da yake halal ne to zaka samu baya cutar da lafiyar jikin ɗan adam, sannan kuma me baya taɓa tunanin ɗan adam. Ashe kenan kaga wani abu da aka ce Allah ya halatta kuma an ci shi ya sa cuta, to wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sai dai malamai suka ce zai iya yiwa akwai wata cuta wanda kila cin abin shi kuma sai iya me ingiza ta, amma ba shi ya sa cutar ba. Zai iya yiwa akwai wasu dalilai da za su iya hana ka ka ci wani abu mai daɗi ko wani abu na halal sakamakon wata larura da take tattare da kai. Wannan kan ba shakka ba ne ba. Akwai cututtukan da dole mutum ya haƙura da dangin waɗansu abinciccika ko da sun zama halal, saboda cututtukan maganinsu yana cin karo da wannan, warkewarsu tana cin karo da wannan. An gane ko? Kamar yadda mun sani, idan mutum yana da ciwon shuga akan ce kar ya ci kaza, kar ya ci kaza, kar ya ci kaza, ko yana da cututtuka iri kaza kaza a ce ya gujewa kaza, ya gujewa kaza, ya gujewa kaza. Wannan kimiyya da fasaha ta magani ta tabbatar da haka, kuma musulunci bai yi musun haka ba. Annabawa da kansu sukan waru wasu abinciccika su daina ci in ba su da lafiya dan wani hikima ta magani da kuma wata ibada, sai Allah ya ba su lafiya, kamar yadda Annabi Yaqub yayi: kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ku ci daga abin da muka halatta muku a ban ƙasa mai daɗi sannan kuma na halal. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kuma kar ku bi hanyoyin shaytan. Kalmar khutuwat jam'i ne na khatwatu ko khutwatu, akan ce khutuwat, akan ce khutan, duk jam'i ne na khutwa ko khatwa, imma bi fathi al-qaf kha wa imma bi dammiha. Asalin kalmar khutwa shine takun kafa, an gane ko? Da haka ana nufin kar ku bibiyi sawun shaitan, inda ya taka ya tafi kuma kar ku taka ku biyo bayansa, kar ku yi haka. Abin nufi dai kar ku yi ayyuka irin nasa. A wani wajen Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku bibiyi hanyoyin shaitan. Duk wanda ya bi hanyoyin shaitan to ya sani shaitan yana umarni da kyakkyawa mummuna kuma yana umarni da alfasha. Malai ce ai tazyinahu, abin da ake nufi kada ku bibiyi abubuwan da yake ƙawata muku na saban Ubangiji subhanahu wataala. Duk munin abu mara kyau idan shaitan yana son ya sa ka kai, sai ya cire maka ganin munin abin, sai kuma ya sanya maka ganin kyawunsa a zuciyarka ta hanyar tazyin, ta hanyar takhyil, ma'ana yi maka dodorudo da kuma yi maka roman baka. To da haka Allah madaukakin sarki ce kar mi biye masa wajen wannan. Innahu, domin lalle shi shaitan, lakum aduwwun mubin, maki ne a gare ku wanda kiyayyarsa take a bayyane, ai bayyinul adawati, mai mabayyaniyar kiyayya ne a gare ku. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Sai Allah ya ce me?
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi kamar yadda Ibn Kathir ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa kamar yadda Iyadu ɗan Himaru ya rawaito, ya ce annabi ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, inna kulla malin manahatuhu ibadi fa huwa lahum halalun. Duk dukiyar da na bawa bayina ita to ta zama halaliya a gare su. To sannan a cikin hadisin dai, wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a, Ubangiji ya ce ni na halicci bayina akan tafarki miƙaƙƙe. Faja'atuhum shayatinu, shaytanu suka zo musu daga baya, fajtalathum an dinihim, suka fincike su suka raba su daga addinin su, wa harramat alaihim ma halaltu lahum, kuma suka haramta musu abubuwan da ni na halatta musu. Sannan Ubangiji subhanahu wataala Yace innahu lakum aduwwun mubin. Imamu Qatada ya ce abin da ake nufi kullu ma'asiyatin fahiya min khatawati shaytan ko khutuwati shaytan, duk wani aikin sabo yana daga cikin hanyoyin shaytan, kuma shaytan yakan nuna wa mutane wannan hanya ya ziga su su bi saboda tsananin kiyayya da yake yi a gare su. Abdu bin Humaydin ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma kana min yaminin aw nazarin fi ghadabin fa huwa min khutuwati shaytan. Duk wani bakance da mutum zai yi ko kuma wani abu da mutum zai yi na rantsuwa a cikin fushi, to wannan yana daga cikin hanyoyin shaiɗan, da haka mutum ya kiyaye. Allah ya ce inna ma ya'murukum, kadai dai shaiɗan yana umartar ku ne bi su'i, da mummunan ji, wal fahsha'i, da mummunan gani. Lafazin asu malamai suka ce shine abin da ba a so a ji a kunne. In mutum ya ji a kunnensa zai ji ba daɗi. Kamar kana zaune wani ya zo ya kundima ashar ko ya faɗi wata kalma ta batsa, matuƙar kana da hankali da tunani zaka ji abin yayi maka me ba daɗi. To wannan shine asu, mummunan ji. Suka ce asali daga sa'ahu ne ya su'uhu fa huwa su'un wa masa'atun. An gane ko? Da haka shine abin da kunne baya son ya ji shi. Alfahasha kuma jam'u fahisha, fahisha shine abin da ido shi kuma in ya gani ba zai so ba. Duk wani abin da ido baya son gani na saban Ubangiji to shine alfasha a fassarar wasu malamai. Kamar yadda Imru'ul Qais ya ce wajidin kajidin rimi laysa bi fahishin, ma'ana yana sifanta wata mata ya ce gata da wuya kamar wuyan barewa, mai kyan gani ba mai mummunan gani ba, ma'ana wanda in ka gan shi zai burge ka, zai ƙayatar da kai. Da haka sai ce laysa bi fahishin ai laysa bi qabihil manzari, ba wanda in aka gan shi ba za a so a sake gani ba, a'a mai kyan gani. To da haka abubuwan nan guda biyu suna daga cikin abubuwan da shedan yake sa mutane, ya sa su ji abin da bai kamata ba ko ya sa su ga abin da bai dace su gan shi ba. To shine Allah yake tona masa asiri dan a gane shi. Duk wani abu da zaka ji wanda shari'ar musulunci ta hana a ji, to shedan shi kuma ƙoƙari yake ya kai ka zuwa ga jin wannan abin. Duk wani abu da zaka gani wanda shari'ar musulunci ta hana a gani, wannan shedan yana ingiza ka zuwa ga ka gan shi, saboda shi kokarinsa shine ka aikata abin da Allah baya so, ko na ji ko na gani. Waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da su shine dukkan wani laifin da babu haddi a cikinsa. Abin da ake nufi kuma da alfahsha dukkan wani laifi da shi kuma in an yi shi akwai haddi. To da haka Allah madaukakin sarki yana gaya mana ku sani laifuffukan da ma babu haddi a kai shedan ke zuga ku ku yi su. Laifuffukan ma da in kun yi za a yi muku haddi, to shedan yake zuga ku ku yi su. Kaga kamar zina laifi ce wacce idan mutum yayi akwai haddi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Shi yasa Allah ya kira ta da alfasha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kamar luwaɗi laifi ne wanda a cikinsa akwai haddi, da haka shi yasa Allah ya kira shi da alfasha. Waludan idh qala liqaumi ata'tuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Da haka alfasha shine laifin da ake haddi. To haka nan zina da matar uba, wannan ma yana daga cikin miyagun laifuffuka wanda Allah ya kira su da suna alfasha, kuma idan mutum ya aka kama shi za a yi masa haddi. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. An gane ko? To haka nan dukkanin wani laifi wanda idan mutum ya aikata shi za a yi masa haddi, to yana iya shiga ƙarƙashin alfasha bisa ga ta'arifin malamai. Amma dai waɗannan guda ukun su suka fi muni, shi yasa su Qur'ani ya kama sunansu ya kira su da suna alfasha: zina, luwaɗi, zina da matar uba. An gane ko? To amma dukkanin wata alfasha Ubangiji ya hana ta. Kul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce inna ma kadai dai ya'murukum yana umarta ku ne bisu'i da mummunan abu wal fahsha da kuma danguggika na alfasha.
Ma'ana shedan baya umarni da kyakkyawa, kadai abin da shedan yake umarni da shi asu'u ne wal fasha. To anan malamai suka ce bi itibaril galibi ne, abin nufi cikin abin da shedan zai sa ka kai 100 to 99.9 munana ne, amma akan iya samun kila ɗigo ɗaya tak wata rana ya umarce ka da kyakkyawa. An gane ko? Domin a ka'ida shine mutumin da yake da miyagun ayyuka guda 99 cikin 100, kai koma 70 cikin 100, kai koma 80 cikin 100, wannan ya sunansa mutumin kirki ko mutumin banza? Mutumin banza. Mutumin da yake da ayyukan alkhairi 70 cikin 100 ko 75 ko 80, amma yana da 20 ko 25 ko 15 munana, ya sunansa mutumin kirki ko mutumin banza? Mutumin kirki. Malamai suka ce idan ka ji an cewa na mutumin banza ba fa ana nufin bai da aikin kirki ba, amma miyagun ayyukan ne suka rinjayi me na kirkin, shi yasa sai aka yi masa hukunci da mutumin banza. Kamar yadda in ka ji an cewa na mutumin kirki ba ana nufin bayi da laifi ba, amma me yasa aka sanya shi a ajin mutanen kirki? Saboda kirkin ya rinjayi me rashin kirkin. To anan Allah yana magana akan shedan ne, ba wai dan ana so a ce maka shedan kwata-kwata bai da aikin kirki ba. A'a, an samu a shari'a shedan ya ɗanyi wasu ayyukan kirki, amma haka bai hana a kira shi da mutumin banza ba saboda rinjayen miyagun ayyukansa. An gane ko? Shedan ya gaya wa Abu Huraira zikirin bacci, wannan abin kirki ne ko abin banza? Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma ka sani makareci ne. Ashe makareci yakan iya yin me? Gaskiya. Amma dan yayi gaskiya sau ɗaya, yayi ƙarya sau 10 ko sau 9, wannan baya mai da shi ya zama me gaskiya, yana nan a makaryacinsa. An gane ko? Kamar yadda a wata kissa Isra'iliya aka ce Namrud wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda aya ta faɗa alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahul mulk, shi yayi da'awar shi Allah ne, kuma har ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa, yayi ta yin abubuwa daban-daban na zalunci da wuce gona da iri. To da Allah madaukin sarki ya so ya kama shi, sai ya turo sauro sai ya shiga hancinsa. Aka buga aka buga sauran nan ya fito ya ki fitowa. Kamar ruwa ne ya shiga kunnenka ko kuda ko wani ƙwaro, wanda in ka kaɗa kanka sai ka ji abin ya nemi rawa a cikin kai. To za ka ga hanyar da ake bi tuntun tala-tala in ana so wannan abin ya fito ya ake yi? Bubbuga kunne ake, bubbububu ko? Ko kuma in ya tashi yana rawa yana kaɗa maka a ciki, in an bubbuga shi kuma sai ya shiru, to sai ka ɗan ji sauƙi. To shi wannan azzalimi da Allah ya so ya wulaƙanta shi ya halakar da shi, sai ya sa sauro ya shiga kunnensa. Aka yi juyin duniya sauran nan ya fita ya ƙi fita. To shikenan sai shedan ya zuga mutanensa ya ce ku rinka tun ana marinsa yana ɗan jin daɗi, sarki ne fa. Ya yi ta kashe talakawa, da Allah ya so su rama sai ya sa sauro ya shiga kunnensa. Tun ana bubbuga masa haka yana ɗan jin sauƙi, sai da ta kai an samo ƙarti suna layi suna kwaɗa masa mari, sai sun mare shi yake jin daɗi. To shine a ƙarshe aka ce sai shedan ya zo ya zuga mutanensa ya ce ai mari ya yi kaɗan, guduma za ku samu ku gwabza mara sauran zai fita. Aka ce shi ko da ya ji, saboda shi ka san mara lafiya mahaukaci ne, shi kawai idansa ya rufe lafiya yake nema. To kawai sai yadda ya ce a samo guduma a buga, kuma aka samu guduma aka buga, shi kenan ya tuntsira. Shedan ya tafi yana ta dariya. To kaga wannan abin da shedan yayi ai abin kirki ne. Irin ziga mutanen Makka da yayi lokacin da za a fita yaƙin Badar. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. To kaga wannan ma abin kirki ne, ya ingizo su ya kawo su, annabi kuma da sahabbai suka lallasa su. To kaga wannan abu ne mai kyau. To amma duk da haka wannan baya sa a ce shedan mutumin kirki ne ko yayi aikin kirki, duba izuwa ga ninkin ba ninkin ayyukan sharri da yayi. Domin duk wani sharri da ake a duniya akwai hannunsa a ciki. Yanzu waɗannan alkhairan da muka lissafa Ba su wuce ka ƙirga su da 'yan yatsa ba, amma yanzu da za a fara faɗar sharurrukansa ba ka da abin da za ka iya irgawa da shi. Idan ƙarya aka yi, shaiɗan ne; zina aka yi, shaiɗan ne; zalunci aka yi, shaiɗan ne; mace ce ta saba wa mijinta, shaiɗan ne; ɗa ne ya saba wa iyayensa, shaiɗan ne; mai mulki ne ya saci kuɗin mutane, shaiɗan ne; mutum ne ya ƙi sallah, shaiɗan ne. Gashi nan, gashi nan, ba iyaka. Wannan shi yasa Allah ya ce inna ma kaɗai ya amurukum bisu'i, ku sani yana umarta ku ne da miyagun ayyuka, wal fasha, kuma yana umarta ku da dangi na alfasha. Shine mala yake cewa bil ithmi, yana umarta ku da ayyukan sabo, min tahlilin, na halattawa, au tahrimin, ko na haramtawa. Duk mutumin da ya halatta ba tare da hujja ba, ya ce abu kaza halal ne, to ya sani shedan ne ya sa shi. Duk mutumin da ya haramta ba tare da hujja ba, ya ce abu kaza haram ne, to shedan ne ya sa shi. Domin haƙƙin halattawa da haƙƙin haramtawa na Allah ne. Duk wanda ya aru wannan riga ya sa wa kansa ita, to ko shakka babu shedan ne ya ingiza shi, kuma shi ya kai shi ya baro shi. Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Da haka mala ya ce min tahrimin aw min tahlilin aw tahrimin, sai ya ce bil hawa, wanda ake yin su bisa ga son zuciya. Wal fasha, ita kuma alfasha mala ya ce alqabihu shar'an, mummunan abu wanda shari'a bata yadda da shi ba. To sannan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, kuma shaytan ne yake umarta ku ku gaya wa Allah abin da ba ku da ilimi akai, ko dai ku jingina masa wani sifa ko wani suna ko wani aiki wanda ba ku da wani dalili na shari'a da ya tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala wannan. Ina fata an gane. To wannan aya ta yi kama da aya cikin suratul A'raf: qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghi bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Al qawlu ala allahi bila ilm. Da haka wajibi ne duk lokacin da zaka ce Allah ya ce, to ya zama kana da hujja, ko zaka ce annabi ya ce, dole ya zama kana da hujja, domin in ka faɗa ba tare da dalili ba, to kayi wa Allah ƙarya ko kayi wa manzo Allah ƙarya. Ubangiji kuma ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. A wata ayar wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Manzo Allah kuma ya ce man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to ya sani ko wuta ta cika sai an nema masa waje. Da shine mala ya ce kal mazahibil fasida, kamar mazhabobi na barna, allati lam ya'zan fiha Allah, wanda Allah madaukakin sarki bai yi izini da su ba, walam tarid an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Mazhabobi na bata na son zuciya, kirkire-kirkire da sunan addini, to waɗannan su ne abin da ake nufi. Dukkaninsu zaka ga ƙaulun ne alallahi bila ilmi, ko dai a ce wani shehi ne ya mafarki annabi ya bashi, ko ya zo kiri da muzo ya bashi, wanda wannan ƙarya ne. Allah baya zuwa duniya bayan ya batta wajen wani, da kwa yana zuwa to da ya zo wajen ƴarsa Fatima. Baya zuwa duniya bayan ya batta dan ya bawa wani wuridi, da yana zuwa to da ya zo ya warware rigingimin da ke tsakanin sahabbai, domin wannan ya fi komai muhimmanci na a ce annabi ya zo dan shi. Amma sai bayan manzo Allah ya bar duniya da shekara 1190 da wani abu, sai wani shehi ya zo ya ce wai annabi ya kawo masa wani wuridi, kuma wani ya bugi ƙirji ya ce wai wuridin kuma ya fi dukkanin abin da sahabbai suka rayu a kai na salati, na zikiri, na istighfari, na hailala da sauransu. To kaga wannan kaulun ne alallahi bila ilmi, wannan son zuciya ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
Mala ya ce thumma zakara min ahwalin nas, sai kuma Allah zai ambaci halayyan mutane al'amma gaba ɗaya, as-sumudi alal batili, wanda shine na dogewa akan barna, al-mawruthi, wanda aka gada anil aba'i, daga iyaye. Da yawa daga cikin mutane suna da irin wannan ɗabi'ar, duk yadda za a yi musu wa'azi sai su ki karɓa, saboda me? Ba sa so su saba wa abin da suka gada iyaye da kakanni. To irin wannan ɗabi'ar ɗabi'a ce mummuna, Allah zai yi magana a kanta. Bidun iltifatin ila dalilin, kuma mutane sukan yi haka ba tare da waiwayawa su kalli dalili ba. Duk lokacin da aka ce kaza addini ne, abin da kake buƙata shine hujja da dalili, ba wai iyayenka suna yi ba, ba wai ka gada ba, a'a.
Gado ba hujja ba ne, iyaye su zama suna yin abu ba dalili ba ne. Dalili shine abin da Allah ya ce ko annabi ya ce. Idan Allah ya ce ai abu, in duk garinku ba a yi, to wannan shi Allah yake so a yi. Idan annabi ya ce ai abu, ko baka tara iyayenka suna yi ba, to wannan shine wajibin abin da za a yi. Da haka kar ka kafa hujja da cewa aini iyayen na ba sa yi, aini a garinmu ba a yi, wannan ba hujja bace ba. Sai Allah ya ce mai:
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Al-Imam Ibn Ishaq sahibu sira ya rawaito da sanadi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Ibn Abbas ya ce annaha nazalat fi ta'ifatin min al-yahudi. Wannan aya ta sauka ne dangane da wani ɓangare na Yahudawa, da'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila al-Islam. Manzo Allah ya kiraye su zuwa ga musulunci, faqalu, sai suka ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A'a, mu dai za mu bi abin da muka tadda iyayenmu suna bi. Ma'ana 'yan addinin iyaye da kakanni, 'yan mun tarar da iyayenmu da kakanninmu suna kai. Wannan kuma hujja ce daga cikin hujjojin da yawa daga cikin kafirai. Ubangiji ya ce kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Ba wani annabi da muka tura shi zuwa ga mutanensa face sai da aka samu wasu kangararru suka ce mu ba za mu bi ka ba, mu dai za mu bi abin da muka tadda iyayenmu da kakanninmu suna akai. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar mana. Malai ce ai annasu ana nufin su dai mutanen, domin ci gaba ne daga faɗin ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Su dai mutane na daga cikin ɗabi'unsu in an ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, ai min alhuda, na shari'a, qalu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. To menene ma anzalallah, abin da Allah ya saukar? Malamai suka ce shine alqur'ani, shine hukunce hukuncen da qur'ani yake kunshe da su, shine bayanan da manzon Allah ya dangane da ayoyi da surori na alqur'ani da hukunce hukuncen alqur'ani. Domin kalmar ma anzalallah, ma ɗin nan ismul mausuli ce, ta shafi dukkanin wani abin da Allah ya saukar. An gane ko? Da haka ma ɗin nan bi ma'ana allazi. To siyaqil al-mawsul ne a nan fi siyaqil amri, wanda ka'ida ce usuliyya, al-mawsulu fi siyaqil amri ya um ko min siyagil umum. Idan ismul mawsul wanda yana a matsayin na kira ne, in ya zo a siyaqul amr, ma'ana a cikin jumlatul amri, to yana daga cikin siyagil umum, ma'ana yana nufin komai da komai, ba wani koma bayan wani ba. A madadin Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u alqur'ana, sai ce ittabi'u ma anzalallahu. In an ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, bai ce ba ku bi qur'ani. Saboda me? Ba qur'ani kadai Allah ya ce abu ba, qur'ani da kansa ya ce abu Allah, abu manzan Allah, abu shugabanni. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Kaga kenan qur'ani, misali danja ta hanya da take ba da hannu, wata ta tsare wata ta bayar, ina ayata qur'ani? Babu. Ina ayata, ina hadisinta? Babu. Amma dole a bita saboda biyayya ce ga shugabanni, kuma cikin abin da bai saba wa qur'ani ba, bai saba wa me sunna ba. Kuma qur'ani ne ya ce ayi wannan biyayyar. To kaga dan kala kato da zai zo ya ce maka qur'ani kadai za a bi, shi kansa bai fahimci ma qur'anin ba. Ya kawo ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya'a. To wannan ayar bata ci kuma karo da ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum ba, bata ci karo ba da kuma faɗin Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Bata ci karo ba kuma da faɗin Allah wa in tuti'uhu tahtadu. Bata ci karo ba da faɗin Allah wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Ma'ana ita ayar tana nuna dai abu Qur'ani amma ba shi kadai ba.
Domin idan ka hada da wasu ayoyin zaka ga bayan Qur'ani akwai wani abu da za a bi, za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a bi shugabanni. Kuma wannan in abu ɗaya ne to ba zai yi a kakkasa su ba, sai kawai a dunkule a ce a ɗi'ullaha. Amma an san akwai biyayya ga Allah kai tsaye, akwai kuma biyayya ga umarnin manzon Allah kai tsaye. Yadda bin Allah yake wajibi, haka bin manzon Allah ma yake me? Wajibi. Domin Allah cayi ma may yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi Allah ya bi. Domin akwai umarni da yawa da annabi ya bayar, Qur'ani bai faɗa ba, amma dole a bi su, kuma ba su ci karo da Qur'ani ba. In ka ga mutum yana cewa sun ci karo, to bai fahimci karatun ba, bai je ya zauna a gaban malami ba. Ina fata an fahimci wannan. To da haka shi yasa ku lura da kyau anan Allah madaukakin sarki ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu. To sannan idan muka hada da wannan sababin nuzul da muka karanta ɗazu, ai asali ayat ta sauka ne akan wa? Yahudawa. To in ka ce in an ce su bi Qur'ani, to kaga yanzu ka kayyade ta akan Yahudawan zamanin me? Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ayar ba tana magana ne akan kadai Yahudawan zamanin Annabi ba, za ta shafi har Yahudawan zamanin Annabi Musa, Nasara na zamanin Annabi Isa. To su kan in aka ce su bi, ai ba Qur'ani za a ce su ba, saboda a lokacin babu Qur'ani, sai dai abin da Allah ya saukar. To kaga in zamanin Annabi Musa ne, abin da Allah ya saukar shine me? At-Taura. In zamanin Annabi Isa ne, abin da Allah ya saukar shine me? Linjila. In zamanin Annabi Dawud ne, abin da Allah ya saukar shine me? Zabura. Kuma Allah ne da kansa ya faɗi cewa duk shi ya saukar da waɗannan littattafan. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Daka in an ce da Yahudawan zamanin Annabi Musa ittabi'u ma anzalallah, ku ba abin da Allah ya saukar, qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana, sai su ce a mu abin da muka tadda iyayenmu suna yi shi zamu bi. In an ce da nasaran zamanin Annabi Isa ittabi'u ma anzalallahu, wanda shine Linjila, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana. In an ce da Yahudawan zamanin manzo Allah ittabi'u ma anzalallah, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana, mu abin da muka tarar da iyayenmu suna yi shi zamu bi. Abin da aka saukar a zamanin manzo Allah kuma shine Qur'ani. Da haka ayar sai ta yi amfani da lafazin da kowane littafi zai iya shiga. Ma anzalallahu, Zabura ma anzalallahu ce, Attaura ma anzalallahu ce, Injila ma anzalallahu ne, Qur'ani ma anzalallahu ne. Kuma daman ka'ida ta ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. To sannan wahayi sunnar manzo Allah ita ma ma anzalallahu ce, Allah ya saukar da ita. Domin wahayi ce Allah ya wa annabi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To da ka dai ma anzalallah duk abin da Allah ya saukar, idan an ce da su su bi, sawa'an wanda Qur'ani ya faɗa ne, sawa'an wanda sunna ta ambata ne, qalu sai su ce bal a'a nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai kan abin da iyayen muka tarar suna yi shi zamu bi. Mala yace ma anzalallahu anan min at-tauhid wal ahkam ash-shar'iyya, tauhidi da hukunce hukuncen shari'a. Qalu sai su ce la nattabi'u ma anzalallahu, mu ba za mu bi su ba, bal bari dai nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, sai dai za mu ba abin da muka tadda iyayenmu suna yi. Kalmar alfaina bi ma'ana wajadana, inna wajadana aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Daka da alfa da wajada a larabci duk ma'anarsu ɗaya ne. Za a iya cewa alfahu bi ma'ana wajadahu, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, ai wajada sayyidaha ladal bab. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan ne dan ya aibata musu, dan ya nuna maka cewa ka gaji iyayenka suna yin abu, wannan ba shine hujjar naka bautawa Allah da shi ba. Ba inda Allah ya ce ku bauta min da abin da kuka tadda iyayenku suna yi. Kuma wannan da'awar da yawa daga cikin mutane zaka ga suna da ita, mu dai muna nan akan abin da iyayenmu suke, mu dai muna nan akan addinin iyaye da kakanni. Kamar yadda ya tabbata lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo wajen Abu Talib baffansa lokacin da zai rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin yunkurin da bai ba na ya furta kalmar shahada. Yakan ce da shi ya am qul kalimatan qul la ilaha illallah kalimatan ujadilu laka biha inda Allah. Ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan tsaya in maka jayayya da ita a gaban Allah. Mana in dai ka faɗe ta, to ba zan bari a sa ka a wuta ba, domin Allah ya yi min alƙawarin duk wanda ya cika da ita cikin al'ummata to ba zai sa shi wuta ba. Sai ya yunkura zai faɗa, sai Abu Jahal da wanda suke tare da shi su ce a targabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar addinin iyaye da kakanni? Hatta kana akhira kalamihi annahu ala millati Abdul Muttalib, har ya zama ƙarshen kalmar da ya cika da ita shine ya ce shi yana kan turbar Abdul Muttalib, ma'ana yana kan addinin iyaye da kakanni. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan yana daga cikin aibin da da yawa daga cikin mutane suke jefa kansu a ciki. In sun rasa hujja sai su ce su dai za su bi addinin gargajiya, addinin iyaye da kakanni. Shine mala yake cewa min ibadatil asnami, wanda shine bautar gumaka, wattiba'il adatil mawrutha, da bin al'adu wanda aka gada, anil aba'i, daga iyaye, wal ajdadi, da kakanni, wa taharimi sawa'ibi, da haramta dabbobi wanda ake kiransu da sawa'ib, jam'u sa'ibatin, wal baha'ir, da baha'ir, jam'u bahiratin. Qala ta'ala, sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, shin ba su san cewa iyayensu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba sa fahimtar komai na addini ba? Mana ba ku san abin da yasa da yawa daga cikin iyaye suka rayu akan al'adu da bautar gumaka saboda ba su fahimci addini ba ne? Kuskure ne su ma ya jefa su a wannan. To ko bai kamata ba wani ya kuskure, kai kuma ka zo ka maimaita kuskuren mai kuskure, ko kuma ka gina akan kuskure wanda wani yayi. An gane ko? Da haka kenan aikin iyaye kaɗai baya zama hujja in babu dalili, domin zai iya yiwa su kansu aikin da suka yi akan kuskure suka yi, kuma zai iya yiwa sun yi akan kuskuren su kuma Allah ya yafe musu kuskuren. Amma kai da ka zo ka ce za ka yi bayan gaskiya ta bayyana, to kai yanzu naka ba kuskure ba ne, ganganci ne. Idan mutum ya zo ya tarar a gidansu ana yin wani abu wanda ba daidai ba, sai ce to haka muka gaji iyaye da kakanni, mu ma za mu ɗora. Alhalin shi shiriya ta bayyana gare shi, hujjoji da dalilai sun bayyana gare shi, to kaga a nan ya aikata laifi ba ƙarami ba. Ta yi su iyaye lokacin da suke nasu babu wata aya da suka sani, domin ilimi haka yake zuwa wa ɗan adam a hankali a hankali, lokaci bayan lokaci. Yanzu nan shekara 50 baya karatun da ake na Ƙur'ani a ƙasar Hausa, a yau in ka zo ka yi shi sai a yi maka dariya. Da ku in ka yi shi kai ne babban malamin da za a jinjina maka. Shekara 50 baya alarammominmu walan rali na suke cewa, kuma su ne malamai, duk gari babu malami kamar su. Amma yanzu ko a ƙauye ka zo ka ce walan rali na, ba sai an ma dariya ba. To kaga ilimi yadda yake zuwa a hankali. A shekara 50 baya a ƙasar Hausa sai wane da wane yake da Sahihul Bukhari? Babu shi kwata-kwata. Wani Alaramma yake bani labari, ya ce ya taɓa neman Shaɗibiya a shekarun baya da dama, yana so ya karanci ƙira'at, amma ba inda zai same ta ta siyarwa. Sai da ya je ya samu wani gangaren Alaramma, sai ya ce masa ba komai, mu yi jinga, zan maka satinta, zan rubuta maka ita da ka. To amma yanzu Shaɗibiya in tirela kake so ma ba sai a kawo maka ba gobe. A da babu kafofin sadarwa, hanyoyin sadarwa irin na zamani yanzu a da babu. Rediyo ce, rediyon nan ba kowa ke da ita ba. Wata rana mun tafi da mahaifina Zaria, muka je muka gaida Galadiman Zazzau. Da muna tahowa sai ya nuna mun wani gida, ya ce kaga wannan wajen nan ne inda aka fara kafa rediyo. Kuma lokacin da aka kafa ta, ya ce kaga yadda ake jan wutar lantarki ta NEPA, kowa ya ja waya ta je gidansa, haka rediyo take, sai ka ja waya ka kai ta gidanka sannan rediyon za ta yi aiki. Kafin ci gaba ya zo a cire mata me, a cire mata waya, a koma tana yin wireless, babu waya. To a hakan fa ba kowa ke da rediyon ba. Aka zo talfon tangarahu, landline. Landline ɗin nan sai ka samu duk gari a gidan mutum ɗaya ake da shi, kuma shi ma sai an ja layi. In gidanka da waya ana sani, saboda wayar gata ta shiga. Kuma a wannan lokacin ba wai daddannawa ake ba, ko da farko ja ake haka da wani gangareren wani abu kamar abin nan, kamar fatanya haka zaka kara shi a kunnanka. Ba maganar a nuna maka hoto. Aka zo a hankali a hankali har aka kawo ana ɗauka, har aka kawo lokacin da za a sa mata memory ta ɗauki magana. To har aka kawo lokacin kuma da za a yi abin nan, za a samu me take da suna irin wannan ta zamani. Ma'ana tun ana keypad har aka zo Android. To haka haka zamani. Da haka a da kaset ba kowa yake jin kaset ba, ba kowa yake samun kaset ba. Gidan rediyo ƙwaya ɗaya ne, in ana yi da ƙarfi kowa yake ji ci da ƙarfinka, kuma sai wanda ya ja da waya. To da haka a hankali a hankali duniya ta rinka tafiya, ta rinka tafiya har muka kawo yau. Yanzu duk wani malami da kake so ka ga karatunsa ko ka ji sautinsa ko ka ga sautinsa da hotonsa a tare, da ka shiga waya ka bubbuga, in YouTube ka shiga, in Google ka shiga, yanzu nan sai abubuwa na ban mamaki su fito maka. Kai sai ta yi ma ga ka gashi kuna magana kamar kai tsaye. Yanzu wannan karatun da muke yi, waɗansu suna wasu ƙasashe amma kai tsaye suna gani, kai tsaye suna bin mu. To kaga wannan haka Allah maɗaukin sarki ya rinka kawo zamani, ana samun sauƙi a hankali a hankali. Shi yasa zaka samu abin da mutanen da sai su ɗau shekaru ba su yi shi ba, mutanen yanzu a ƙanƙanin lokaci sai su yi shi. Wani dattijo a garin ne yake ban labari, yace mahaifinsa yana daga cikin waɗanda suka fara mallakan mota a Kano. Yake ba su labari, yace in za a je Zaria sai an yi kwana 3, duk da mota ce fa, yace amma sai an yi kwana 3, saboda irin motar nan ce da ake wana ta kamar injin niƙa, sai an wana an wana an wana sai ta tashi. To in ta ga dama wani lokaci ta tsaya kan a gyara ta a sake wanawar. Yace kuma titin Zariyan mota ɗaya ce take bin sa. Idan yanzu daga Zaria wata mota ta taho, to fa duk motocin da suka taho daga Kano sai sun kauce ta zo ta wuce, sannan su sake hawo hanya kuma su ma su tafi. Da haka sai ana cewa wani ya taho. To kaga yadda yanzu Zaria in ka so a rana direbobi sai su je sau 3 su dawo. Sau 3 sai kai lodi, ka kai ka dawo, ka kai ka dawo, ka kai ka dawo. Da masu tafiya aikin haji wanda suke tafiya a kar wata 6 mutum zai yi tafiya, wata 6 dawowa, shekara. Amma yanzu idan ka so yau sai ka tafi Saudiya, gobe ka dawo. To kaga yadda Allah yake kawo al'amura suna sauƙi. To wannan yake nuna mutanen da da yawan abubuwan su sai a yi musu uzuri. Daka ina ƴan ƙalaƙato wanda suke cewa ai annabi bai bar littafi ba, ai sahabbai ba su rubuta ba. To shi Ƙur'anin ma an rubuta ne annabi ya bar duniya? Da annabi ya bar duniya Ƙur'anin ba a rubuce ba, shin yana nufin kuma ka a rubuta? Dan naji wani daga cikinsu saboda shirme da shashanci wai a'a Ƙur'ani annabi ma duk inda zai je wa'azi da shi yake zuwa. Da Allah ka ga wannan hauka. Duk inda annabi zai je wa'azi wai da Ƙur'ani ma yake zuwa. Me hujja? Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mudahhara. Wai yatlu suhufan mudahhara wai shine yana karanta Qur'ani. Fiha kutubun qayyima. To ka ce suhufan mudahhara kuma fiha kutubun qayyima, to wanne ne Qur'anin? Suhuf dai jam'i ne na sahifa, takaddu. Kutubun jam'i ne na kitabun, littattafai. To wanne ne Qur'anin a ciki? Fiha kutubun qayyima yatlu suhufan mudahhara, kai kuma ka ce Qur'ani yake karanta. Shi kuma Qur'anin caye yatlu suhufan mudahhara, yana karanta takaddu tsarkaka. To shin takaddu tsarkaka yana nufin abin da aka rubuta? Shi ake kira suhuf? Abin da aka rubuta? A'a, shi Qur'ani asali sunansa akan ce da shi suhuf. Sawa'an a rubuce yake ko a haddace yake, sunansa me? Suhuf. Kamar kalmar Qur'ani ɗin ce. Qur'ani abin karantawa, ko a zuciyarka yake ko a rubuce yake, sunansa me? Qur'an, bi ma'anar maqru, abin karantawa. Kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Allah ce kalla tabbas innaha tazkira, wannan magana gargaɗi ce da jan kunne. Ma'ana tun daga farkon sura zuwa nan, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Sai Allah ce kalla innaha tazkira, wannan maganar da muka faɗa jan kunne ce. Faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya kiyaye. An gane ko? Fi suhufin mukarrama, suna cikin takaddu ababen girmamawa. Marfu'atin ababen ɗaukaka daraja, mukarrama ababen karramawa, marfu'atin mutahhara ababen ɗaukakawa sannan tsarkaka, aban tsarkakewa. To wannan ana nufin takaddun Qur'ani wanda aka rubuta da rubutu irin na bil adama? A'a, Ana nufin Qur'ani tuntuna haka sunansa yake. Bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Tun yana lauhin mahfuz sunansa Qur'an, tun bai zo ƙasa ba, tun ba a rubuta shi ba. Da haka wannan suna min asma, ismun min asma'il Qur'an, shi yasa akan ce da shi mushaf. An gane ko? Kuma ba Qur'ani kaɗai ke da wannan sunan ba, duk littattafan annabawa ana kiransa da wannan sunan, ko an rubuta ko ba a rubuta ba. Littafin Annabi Musa at-Taura sunansa me? Suhuf. Littafin Annabi Ibrahim sunansa me? Suhuf. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairan wa abqa, inna hadha la fi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. An gane ko? To sannan sai yake cewa wai ai kafirai ma sun ga annabin da Qur'anin a hannunsa. Yanzu shaidarsa a wannan jayayyar da muke yi kafirai. Wa qalu asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Saboda tsaban lalacewa, wai ka rasa wanda zai maka shaida sai kafiri. Wai kafirai ma sun ce asatirul awwalina tatsuniyoyin mutanen farko ne, iktatabaha ya tattara ya rubuta. Fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, ana masa shibta safiya da maraice. To Allah ya faɗi wannan maganan ne dan tabbatarwa ko dan korewa? Korewa ce. Mana cikin abin da suka soki Ƙur'ani da shi, suka soki manzon Allah da shi, cewa shi ne ya ƙirƙiri rubuta Alƙur'ani, ba wahayinsa aka yi masa ba. To kai kuma Allah yana korewa, kai kuma ka zo ka ce eh haka ne ma. To wannan shine addini ko shirme? Wannan yayi kama da hujjar wanda suka ce za a iya gina masallaci a makabarta kuma ai sallah a ciki. Aka ce meye hujjar ku? Suka ce qala allazina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Ai wanda suka gano Ashabul Kahfi su ma haka suka ce wallahi sai mun gina muku masallaci. To wai su waye wannan wanda suka gano su? Musulmi ne ko arna? Arna ne fa. Su suka fara gina masallaci a makabarta. Ka koma duk tafsirin da zaka koma, ka koma ma kissar su waɗanda suka gano Ashabul Kahfi din ba su ne arnan da suka kore su ba ne daga farko? Su ne wanda su ashabul kafin da kansu suke cewa junansu innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Ku sani gwanda ku yi zaman ku a cikin kogo, domin in suka gano ku yarjumukum za su kashe ku da jifa, aw yu'idukum fi millatihim ko su tirsasa muku ku yarda ku koma addinin su na gargajiya. In ku kun yi hakan walan tuflihu idan abada, ku da rabauta har abada. Wannan shine ya ja suka yi zaman su a kogon kafi har a ƙarshe suka yi zaman shekara 309. To shine a ƙarshe Allah ya ce qala allazina galabu ala amrihim, waɗanda daga ƙarshe suka gano inda su ashabul kafin suke, bayan sun farka daga bacci sun tashi ɗayansu sun ba shi tsohon kuɗi sun ce ya je ya siyo musu abinci, ya je bai san gari ya canja ba, bai san an daɗe da daina amfani da kuɗin ba, a ƙarshe aka gano shi. To sai aka biyo shi a baya saɗab saɗab, bayan ya siyo abincin ya dawo bai san ana bin sa a baya ba. Da ya shiga ya kai wa ƴan uwan nasa abinci suka ci suka gama, a ƙarshe sai Allah ya karɓi ransu a nan. To su kuma ƴan leƙen asirin sai suka leƙo sai suka gansu. To shine da suka gansu sai suka gano, oke a tarihi kuwa ai mutanen nan kaza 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 su ne kaza kaza kaza, aka yi ta neman su aka rasa, ashe nan suka zo. To yanzu ƙarshen tuka tuka tik sun riga sun mutu, ya za a yi da su? Ba yadda za a yi da su. To shine suka ce to mu kuma sai mun gina masallaci a wannan kogon naku. Imamu Suyuti ya ce qala allazina galabu ala amrihim ay al-kuffaru, kafiran da suka gano. To yanzu sai ka zo ka ce kafiri ya gina masallaci a makabarta, ni ma bari in gina. Wannan ya zama hujja? Ya zama shari'a? To haka ne wanda ya ce kafirai sun ce ai Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ne annabi ya rubuta, sai ce ƙwarai ko haka ne. To in ka ce ai ka yadda Qur'ani rubuce yake tunda kafirai sun ce ai a rubuce yake ko shi ya rubuta kenan a rubuce yake, to ai ba iya rubutawa suka ce ba, su bayan sun ce ya rubuta kuma sun ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, sai ka ƙara kai ma tatsuniyar mutanen farko ce. Tunda abu biyu suka faɗa, asatirul awwalina iktatabaha, tatsuniyoyin mutanen farko ya rubuta. To kai sai ka ɗauki ɗaya ka ce a'a ya rubuta ɗin, amma ba mu ji me ka ce ba game da tatsuniyoyin mutanen farkon. Su ko kafiran biyu suka faɗa. Baraka wannan hujja ce rusasshiyar hujja. Wannan yake nuna maka kwata-kwata ba su fahimci Ƙur'ani ba, ba su fahimci inda ya dosa ba.
Inda Qur'ani yake cewa a'a, su sai su ce eh. Inda yake cewa eh, su kuma sai su ce a'a. Sun ƙi su dogara da fassarar annabi da fassarar sahabbai da fassarar malamai magabata, kuma ba kyakkyawan larabcin da za su iya fassarawa. Wanda ita asalin kalmar iktataba tana da bambanci da kataba. Kataba ya rubuta, amma iktataba fi'ili ne na muɗawa'a. An gane ko? Ya taƙarƙare ya rubuta, ko kuma wani ya rubuta ya kwaikwaya daga na wani. Shine iktataba ala wazani ibta'ala. To kaga babu larabcin kirki, sannan kuma babu nassi naƙali wanda aka samo daga annabi ko daga sahabbai nagartacce. Qur'ani har annabi ya bar duniya ba a rubuce yake a waje ɗaya ba. Me yasa? Saboda kayan rubutun a lokacin babu sauƙin samun su. A lokacin a fatu ake rubutu, a duwatsu ake rubutu, a ganye ake rubutu, a jemammiyar fata, a feƙaƙƙen dutse. Da haka ba yadda za a yanzu ka rubuta wani abu a fata, wani a dutse, ka zo ka manna su. In suka yi gumi, ɗaya sai ya goge ɗaya. Da haka sai dai wanda aka rubuta a fata suna can, wanda aka rubuta a dutse suna can. Amma dai tun da an rubuta ya nuna halaccin a rubuta. Kuma daman ba wata ayar da ta ce ka a rubuta Qur'ani, babu ita. Balma Allah ya yi ta kiransa da suna kitab kitab, littafi littafi, rubutacce, dan a nuna maka halaccin yin rubutun. Domin asali Allah ya rubuta shi a lauhil mahfuz, daga nan ne Jibril ya ɗauko. Ina fata an gane. To da haka bayan manzo Allah ya bar duniya, sahabbai kayan rubutu suka yi sauƙi a gare su, aka zo aka rinka rubuta, aka rinka rubuta. Ko mu yanzu ka kalla, kafin Qur'ani dan Saudiya ya fara zuwa nan ƙasar, wani irin Qur'ani muke da su? Na hannu, na bugun sharu bala ko rubutun hannu irin su na sharu na gwani na dudu. To irin wannan Qur'anan yau in zaka hada su da Qur'anin Saudi Arabia, irin wannan bugun Arabiya, sai kaga girman wa'ancan ya kai biyar ɗin wannan. To kuma yanzu gashi an zo Qur'anin a cikin waya. A wayar ka sai ka ɗauki Qur'anai ma bila adadin, ba Qur'ani ɗaya ba. Saboda Allah yana sauƙaƙe rayuwa, yana sauƙaƙe kayan rubutu, yana sauƙaƙe dukkanin wani abu. Zamani yana ci gaba, mutane suna samun rauni, Allah yana kawo wasu abubuwa da suke kwafe gurbin rauninsu. Sahabbai su da komai da ka suka dogara su haddace. Komai da ka suka dogara su haddace, shi yasa ba su damu da rubutun ba. Su komai a ƙwaƙwalwa suke sawa. Kwakwalwarsu tana iya ɗauka, saboda su babu abubuwan da za su rikita su, babu abubuwan da za su cinye musu kwakwale irin na kayan zamani. To sai aka bar su suka rayu naturally da kwakwalensu, suke haddace komai. Amma mu da tafiya ta fara tafiya, matsaltsalin rayuwa, rauni, lalaci, to sai Allah ya fara kawo mana waɗansu abubuwan da za su kwafe gurbin wancan. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa an tarar da iyaye suna yin abu ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. Allah ya ce ayi, annabi ya ce ayi, wannan shine hujja, wannan shine dalili. Farkon wanda ya fara wayar da 'yan adam na su aiki da hujja da dalili shine Allah. An gane ko? To amma da yawan mutane sai suka rafkana, sai suka shagala saboda tasirin al'adu, tasirin abin da aka tarar mutane mafi yawa suna yi. To sai daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya turo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ɗora mutane akan tantagaryar dalili. Qur'ani cike yake da duk wata hatsaniya ta addini, sai a ce kawo dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To da haka wannan shine asalin abin da ake so mutum ya gina a kansa. Ba yawan mabiyan abu ba, yawan mabiya ba sa nuna gaskiyar abu. A'a, hujja da dalili na ayi abin, kuma hujjan nan ya zamo daga Allah, daga annabi, kuma daga fahimtar sahabbai. Da za ka ja ayar Ƙur'ani kaɗai ka fassara ta yadda kake so, ba za ta zama hujja ba. Da za ka ja hadisi ka fassara shi yadda kake so, ba zai zama hujja ba. Da ka dole hujja sai ta zama ayar Ƙur'ani ce da hadisi, sannan kuma da fahimtar me magabata. To wannan shine hujja ta tabbata. Domin Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda Duk wanda yake saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi, saba wa annabi saba wa sunnarsa. Shari'a ta bayyana shine Qur'ani. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma yake bin tafarkin da ba na mu'minai ba. Mu'minai a nan su ne sahabbai. Ma'ana ko aya ce ko hadisi ne sai an fassara su bisa ga me? Fahimtar sahabbai. To idan mutum ya cika wannan sharadi to shine yake da hujja, yake da dalili. Zan iya zuwa in jawo aya, kai ma ka jawo aya, to amma har yanzu magana bata ƙare ba. Shin ayar da ka jawo wani hadisi ne ya fassara ta da fassarar da kai mata? Ayar da na jawo wani hadisi ne ya fassara ta da fassarar da ne mata? Domin Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. In kun yi saɓani akan abu ku koma ga Allah, ku koma ga annabi. Koma ga Allah shine Qur'ani, koma ga manzo Allah shine me? Hadisi. To sannan idan ka jawo hadisin, waye daga cikin sahabbai ya fassara hadisin da fassarar da kai masa? Yaya aikin sahabbai ya nuna? Domin su sahabbai su annabi ya karantar da hadisan nan, su suka yi masa tambayoyi ya amsa musu. Wasu ma sanadiyar wani abin da suka yi ne annabin ya faɗi hadisin. To kaga wannan yake nuna mana dai dole dole mu san ka'ida da dokoki na hujja da dalili a shari'ar musulunci. Ba wai yawan mutane ba ne, ba kuma an gani iyaye da kakanni suna yi ba ne ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an. Mala ya ce min amri dini, shin ba su san iyayensu ba sa fahimtar komai ba na al'amarin addini? Wala yahtaduna, kuma ba sa shiriwa ila alhaqi, zuwa ga gaskiya. Mala ya ce wal hamzatu, alhamzan nan ta awalau lil inkari, ta inkari ce, ai tabbas iyayensu ba su kasance ko sun kasance ba su fahimtar komai na addini. Mala ya ce littiba'i abaihim, ana musu inkari ne akan bin iyayensu da suke fi kulli halin, cikin komai, hatta fil halati allati la tunasibu, har a halin ma da bai dace ba, ay yattabi'uhum, su bi su fiha a ciki, amma sukan bi su. Sun tara iyayensu suna shirka kuma sun ci gaba da shirka, sun tara iyayensu suna camfi kuma sun bi su akan camfi. To kaga wannan kuskure ne. Amma sun tara iyayensu suna ciyar da baki, to wannan abu ne mai kyau, sai a bi su. Sun tara iyayensu suna da zumunci, to wannan sai a bi su. Sun tara iyayensu ƙanana suna girmama manya, wannan sai a bi su. To daka ana saba wa iyaye cikin abin da suka saba wa daidai, ana bin iyaye kuma cikin abin da suka dace da daidai. Kenan in ka fahimta daidai din ake bi. Mala ya ce wa hiya talabbusuhum bi adamil aqli, daka suna bin iyayensu cikin abin da bai dace su bi su ba, wanda shine gaurayarsu da rashin yin abu bisa ga hankali, wal hidayati, da kuma shari'a. Yace thumma zakara anna hadha al jumuda ala al batil kufrun. To sannan sai Allah madaukakin sarki zai ambata irin wannan dagewa akan barna, to wannan abu kafirci ne, ba daidai ba ne ba. Ka tarar wani yana ba daidai ba, ka dage ka ce sai kayi, to wannan ba daidai ba ne ba, wannan shi ma kafirci ne. Kamar abin da zaka ji wani wasu suna cewa ai mu ku shehu ko wuta ya shiga wallahi mu can muke so, mu shehu ko aljanna ce in babu shehu a nan ba ma so. To kaga wannan ko shakka babu kafirci ne. Tabbas, domin kalmar ma bata dace da a gaya wa Allah wannan ba. Yanzu kana nuna kenan shi shehu shine gaskiya, saɓanin haka kuma shine ƙarya. Yanzu ka taƙaice gaskiya akan wani mutum wanda wannan mutumin ba annabi ba ne. Annabi ne kaɗai Allah ya taƙaice gaskiya a kansa. Duk inda annabi yake a nan gaskiya take. Duk inda ba annabi ba gaskiya a wajen. Amma kowane ɗan adam da ka sani wani lokaci zai iya samun kansa a tare da gaskiya, wani lokaci kuma zai iya samun kansa ya saba wa gaskiya. Inda yake tare da gaskiya ba laifi ba ne in ka bi shi, amma inda ya saba wa gaskiya fa sai ka saba masa. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Sai mu cika wannan aya ɗaya, sai Allah ya ce
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
To daman Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Kuma ya ce wa darabna lakumul amsal. Kuma ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa la yaqiluha illa al-alimun. Ma'ana Allah madaukakin sarki yakan yi amfani da buga misalai dan a fahimta.
Buga misali yana da matuƙar tasiri wajen koyarwa. Ɗariƙatu darbil amsal hanya ce daga cikin hanyoyi na koyarwa. Yau da dama za ka yi wa mutum dogon karatu amma ba zai fahimta ba irin yadda in ka buga masa misali a taƙaice sai ya fahimta. Shi yasa Larabawa suke da karin magana suka ce bil misali yattadihul maqal, ta hanyar misali zance yakan fito fili a fahimce shi. Kuma bil misali yafhamul himaru, ta hanyar misali jaki uban daƙiƙanci duk daƙiƙancinsa yana iya ganewa. To shi yasa Allah ya ce mun buga muku misalai, ga misalai nan muna bugawa dan mutane su yi tintintini, ga misalai nan muna bugawa ba mai gane su sai mai ilimi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce duk lokacin da Allah ya buga misali ban fahimta ba sai in fashe da kuka, saboda na san bana cikin masu ilimi. Dan Allah ya ƙayyade misalin Qur'ani da cewa ba mai gane shi sai mai ilimi. An gane ko? To sannan kalmar masal misali tana zuwa da ma'anar wasfu kama. Daman duk inda kaji za a buga misali ana so a ɗauki kamannin wani abu ne a haɗa da kamannin wani. Shi yasa Allah sai ya ce masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara, masaluhum kamasalil himari hamilu asfara, bi'sa masalul qaumil ladhina kazzabu bi ayati, ay bi'sa wasfuhum, zalika masaluhum fit tawrati, ay zalika wasfuhum. Da haka Allah ya ce lil ladhina la yu'minuna bil akhirati masalus sau'i walillahi al masalul a'la. Kafirai duk miyagun sifofi sun tattara a gare su. Domin da an ce ka zama kafiri to tsiya ta kare maka. Da haka idan mutum ya zama kafiri dan ya zama marowaci ba abin mamaki ba ne. In ya zama kafiri dan ya zama matsoraci ba abin mamaki ba ne. In ya zama kafiri dan ya zama munafiki ba abin mamaki ba ne. In ya zama duk wani sharri in dai akwai kafirci za a iya samun sa. To shine Allah ya dunkule ce lil ladhina la yu'minuna bil akhirati mathalus sau'i, ay wasfus su, ga waɗanda ba su yi imani da lahira ba duk miyagun kamanni sun tare musu. To a nan daga cikin miyagun kamannin ne Allah zai gaya mana dan mu daɗa fahimtar maganar da aka gaya mana a baya. Allah ya ce wa mathaluhum, kuma ku sani kamanninsu, an gane ko? Ka mathalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake kururuwa ne bima la yasma'u, ga abin da baya ji, illa du'a'an, sai kira ƙasa-ƙasa, wa nida'an, da kuma ɗaga murya in an kira shi. Mala ya ce masaluhum ana nufin sifatul ladhina kafaru, shine wa masalul ladhina kafaru, misalin kafirai, kamannin kafirai, wa man yad'uhum ila al-huda, da kuma misalin wanda ke kiransu zuwa ga shari'a shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce kamasalil ladhi yan'iqu, kamar misalin mutumin da yake ɗaga murya ne. Lafazin anna'iqu a larabci shine arrafu bisaut, shine wani daga cikin Laraba yake cewa fan'iq li dha'nika ya jariru fa innama mannatka nafsuka fil khala'i dalila ko dalala. Daka anna'iqu shine daga murya. Mana shi kafiri idan ane masa wa'azi yayi kama da mai kiwon dabba wanda yake mata tsawa. Shi mai kiwon dabba idan ya ga dabbar za ta yi ba daidai ba, me yake mata? Tsawa. To shin ita dabba lokacin da aka yi mata tsawa tana fahimtar tsawar? Ba ta fahimta. Ita kawai abin da take ji ihu, amma ba ta san ihun nan ca yake mata yi ko bari ba. In kaga ta bari kawai sa'a aka yi, in kaga ta yi sa'a aka yi. Shi yasa zaka ga wani lokaci dabba ta nufi abu za ta aikata, kana kyakkyakke amma sai ta yi. Ita ai a wajenta wannan kyakkyak ɗin kamar ca kake mata yi sauri ki, yi sauri ki, saboda ita ba ruwanta. Mutum ne kaɗai idan kana ce masa bari yake gane barin sai ya tsaya, yi yake gane yi sai ya yi. Amma ita dabba a wajenta da bari da yi duk ɗaya ne in ka ɗaga mata murya. To Allah ya ce su kafirai kamar dabbobi suke, lokacin da ake ɗaga musu murya ana ku bari sai su jima kamar ca ake ku yi. To wannan ƙarshen wulaƙanci kenan a wajen Larabawa, in za a kwatanta ka a kwatanta ka da me? Dabba. Ƙarshen wulaƙanci ne su a wajen Larabawa, in suna so su nuna ƙasƙancinka da wulaƙanci a gare ka sai su kwatanta ka da dabba. Haka ne ko mu a wajenmu idan ka ce da mutum dabba, musamman ma ka ce da shi akuya, ai ƙarshen wulaƙanci kenan. Wata rana wani daga cikin masu wa'azin maguzawa yake bani labari, yace malam mun je wa'azi, bayan maguzawan nan sun musulunta sai ake tambaye su sunayensu. Wani da aka tambaye shi aka ce ya sunanka, sai ya ce dan akuya. Yace sai muka ɗora hannu a ka. Yace ka san limamin da yake yana da hikima me yace masa? Sai ya ce dama akuya ce.
Saboda shi ɗan akuya ya fi akuya iskanci. Don haka in ana so a daɗa wulaƙanta ka ko a dabba, sai a ce da kai me? Ɗan akuya. Ɗan akuya. Da haka in mutum ya kai ƙarshe a iskanci a wajen Bahaushe, sai ya ce masa me? Ai wani ɗan akuya ne, ɗan akuya ne, ma'ana ƙarshen ɗan iska ne, ƙarshen makaskanci ne, ƙarshen mara mutunci ne. To Larabawa ma haka suke. Shi yasa zaka ga Qur'ani idan Allah yana so ya wulaƙanta kafirai, to abin da yake kwatanta su da shi shine dabba, ko dai ya zama dabban nan ta gida ko ta dawa, ko kare ko jaki. Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas, masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara. To haka nan Allah madaukin sarki ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. A wata ayar ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. To da haka Allah madaukin sarki ce wa masalul ladina kafaru, kamannin kafirai ta fuskar baragada da bankaura da birin kidima da shirme a rayuwa, kamasalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake kiwo ne na dabbobi kuma yake wa dabbobin nan tsawa. Mala ya ce bi sautin da sauti, bima la yasma'u, ga abin da baya ji, illa du'a'an, sai kira da murya sama, wani da'a da murya ƙasa, wani da'an, da kuma kira da murya sama. Wasu malamai sun ce kalmar nida'u da du'a'u suna da bambanci. Bambancin su kawai shine amo. Idan mutum yana addu'a ko yana kira muryarsa ƙasa-ƙasa sai ka ce ya du'u, amma idan yana addu'a ko yana kira da murya sama sai ka ce yunadi. An gane ko? Yunadi rabbahu, kaga yana ɗaga murya da kira kenan. Amma ya du'u rabbahu yana kira ƙasa-ƙasa. Shi yasa wata rana annabi ya wuce sai ya ga waɗansu mutane suna ɗaga murya, sai ce irbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba. Ku sani wanda kuke kira ba kurma ba ne kuma ba wanda yake baya nan ba ne, baya da buƙatar sai kun ɗaga murya. A'a, yana kusa da ku. Inna ma tad'una sami'an qariban mujiba, wanda kuke kira din mai ji ne, makusanci ne kuma mai amsawa. To da haka wasu malamai suka ce yana daga cikin ɗabi'ar dabba, wani lokaci za ka yi mata magana ƙasa-ƙasa, wani lokaci kuma sai ka ɗaga murya, wani lokaci sai kai mata tsawa, wani lokaci kuma sai ka ga ana kyakkyakkyakkyak, ana nufin ta zo ƙasa-ƙasa da murya ƙasa-ƙasa. To da haka a nan an yi abin da ake kira da at-tashbihul murakkab a ilimin balaga. An ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kamanta shi da mai kiwon dabba. To shi ɗabi'ar mai kiwon dabba tausayi, jin ƙai, bi a sannu a sannu. Domin da mai kiwon dabba bai da tausayi, bai da bi a sannu a sannu, idan ka fita da awakai 100 da safe ba za ka dawo da ko ɗaya ba, duk sai ka rarraɗe su. Za ka ga mai kiwon dabba da ƙatotuwar kokara a hannunsa, amma ba ta duka ba ce, ta mece ce? Ta barazana ce. An gane ko? Domin inda a ce wannan kokarar da mai kiwon dabba yake riƙe da ita ta duka ce, to duk sai ya rotse kan awakan. To a nan da aka kamanta annabi da mai kiwon dabba, ana nufin ta fuskar tausayi, ta fuskar rarrashi, ta fuskar duk inda ya san alheri yake nan yake ingiza dabbobinsa. Shi makiyayin dabba ba yi da waje nasa na kansa na zama, kawai inda dabbarsa za ta samu abinci ta samu ruwa nan shine garinsa. Shi yasa zaka ga iyayenmu Fulani da masu kiwo ba su da gari, wai dan ba sa son gari, ba sa jin daɗin zaman gari, a'a, amma sun zaɓi maslahar dabbobinsu akan me? Maslahar kansu. Su inda dabbar za ta ji daɗin rayuwa nan kawai suke so. To haka annabawa suke, duk inda al'ummarsu za ta ji daɗi sunan ne garinsu, sunan ne abin da suke fata. Kuma suna bin al'ummar da tausasawa, suna bin al'ummar da rarrashi. In kaga sun ɗaga gora sai dai don su yi barazana, amma ba don su buga ba. To da haka Ubangiji ya kamanta manzo Allah ta wannan fuskar da dukkanin mai wa'azi da dukkan ma sauran annabawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas cikin Sahih al-Bukhari ya ce ma min nabiyyin illa kana yar'al ganama. Ba a taba annabi ba face sai da ya kiwon dabbobi. Ashe annabawa makiyaya ne, sun yi kiwon dabbobi domin sana'a, domin annabawa ba ci ma zaune ba ne, dan kiwo sana'a ce mai ƙarfi kuwa, kuma har gobe har jibi har Allah ya nade ƙasa, kiwo da noma ba za su taɓa zamowa sana'o'in koma baya ba. A da kowa yana yi, yanzu ko sai wani da wani, to kuma haka za su yi ta yi.
Shi yasa Bahaushe yake musu kirari na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. To da ka kiwo sana'ar annabawa ce. Sannan me yasa annabawa suka yi kiwo? Saboda su koyi haƙuri, su koyi juriya. Mai kiwon dabbobi dole sai yana da haƙuri, dole sai yana da juriya. To shine Allah ya ce ka masalil ladhi yantiqu. Allazi yantiqu a nan ana nufin annabi. Su kuma kafirai can ga misalan su can. To da ka sai aka ce bima la yasma'u. Ma la yasma'u a nan shine albaha'im ko albahima, dabbobi waɗanda su kuma ba sa ji illa du'a'an wani da, ma'ana ba sa ji ji na fahimta, ba wai ji na jin amo ba. A larabci akan ce bai ji ba, ana nufin bai yi aiki da abin da ya ji ba. Domin idan baka yi aiki da abin da ka ji ba to kamar baka ji ba ne. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna wa lahum adhanun la yasma'una biha, bima'ana la ya'maluna bima yasma'un. Da haka duk mutumin da bai yi aiki da abin da ya ji ba, kana da damar ka ce bai ji ba. A larabci wannan fasaha ce ta magana. Da haka mala ya ce huma su biyun bi ma'anan duk ɗaya ne, da addu'a'u da annida'u din. Sai ce sawwagal aqafu liikhtilafil lafzi, kawai abin da yasa aka yi adafi saboda bambancin lafazi tare da daidaiton ma'ana. Sai aka ce illa du'a'an, sai aka kawo wawul adafi, aka ce duk inda lafazi ya bambanta ma'ana takan bambanta, amma ba wai bambanci na ko na kishiyantar juna ba, a'a bambanci na ƙarin fa'ida. Dai bambancin annida'u bi sautin murtafi'in wa du'a'u bi sautin munkhafidin, haka malamai suke cewa. Malai ce ai sautan wala yufhamu ma'anahu, sai dai su ji sauti amma ba sa fahimtar ma'ana. Ai hum fi sama'il mau'izati, abin nufi wannan shine halin su a wajen jin wa'azi. Kafirai sai kai ta wa'azi ba za su ji ba, ba za ka ga wa'azin ya canja halayyarsu ba, irin yadda mai tsawa zai taiwa dabba tsawa, amma hakan ba zai hana ta yin abin da ta sa gabanta ba. Malai ce wa adamu tadabburihim, kuma saboda ba sa lura da abin da ake gaya musu. Kalba ha'imi sun yi kama da dabbobi, tasma'u sauta ra'iha, wanda sukan ji sautin mai musu kiwo da tsawatarwa, wala tafhamuhu, amma ba sa fahimta. Ubangiji ya ce summun bukmun umyun, ai hum summun hum bukmun hum umyun. Daka da summun da bukmun da umyun duk khabar ne, an shafa mubtadansa, taqdirin sa hum summun hum bukmun hum umyun. Kalmar summun jam'i ne na al'asammu, al'asammu shine kurma. To tunda da yawa ne sai a ce summun kurame. Su kafirai ta fuskar jin wa'azi kurame ne, ma'ana sun yi kama da kurar musu shine fahum la yaqiluna, ba su da hankali. Ay la yumkinu ay yu'amalu bi shay'in, da haka bai dace ba ma ay mu'amalance su ta kowace fuska. Iz laysa lahum min asbabil fahmi wal ifhami shay'un, domin ba su da sababin fahimta ko fahimtarwa da dai. To da haka dai wannan yana nuna mana cewa lallai dukkanin mutumin da za a yi masa wa'azi, wa'azin bai canja shi ba, to ko shakka babu duk waɗannan abubuwa da ke tattare da shi ba su da amfani, jinsa da ganinsa da kuma saurarensa ko furucinsa. To sannan kuma wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un kafirai, ya zama ane maka wa'azi amma wa'azin baya canja ka, ane maka wa'azi amma wa'azin baya yin tasiri a tattare da rayuwarka. Ya zama dole ne duk mutumin da ya ji wa'azi a cikin abu biyar ya yi ƙoƙari ya ga ya aikata guda biyu. Wannan shine kana jin wa'azi, jin ya maka amfani. Kuma wannan shine abin da yasa Allah ya maka ido dan ka ga gaskiya ka yi aiki da ita. Shine abin da yasa Allah ya maka kunne dan ka ji gaskiya ka yi aiki da ita. Duk wata gaba da ka sani a jikinka Allah ya maka ne dan ka bauta masa. To in ya zama baka bautar da ita, da taka da ta dabba duk ɗaya ce. Da kunnanka da kunnen zomo duk ya zama ɗaya, kawai sai faɗin fatar, amma babu amfani. Allah mu ɗauki.